أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala yanzu za mu gabatar muku tare da tattaunawa akan jawaban Sheikh Abubakar Maɗatai, ɗaya daga cikin malaman ɗariƙar Tijjaniya, wanda ya fito ya magana ta gaskiya, maganar da tafi kusa da imani da taƙawa game da wasu kalamai da suke fitowa ta bayan fage bayan gwamnati ko mu ce kotu ta yanke hukuncin kisa ta hanyar rataya akan Abdul Jabbar ɗan gidan Sheikh Nasiru Kabara game da miyagun kalamai na ɓatanci masu kaushi da jingina fiyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sahbihi wa sallam. A 'yan kwanakin nan an samu wata sa'insa ko mu ce kace na ce da ya yawaita a social media tsakanin daukacin al'ummar musulmai da ke goyon bayan wannan hukunci da aka yanke wa Abdul Jabbar da waɗanda ba sa goyon baya daga cikin masu raunin imani da munafukai da wasu waɗanda suke jingina kansu da addini a zahiri, Allahu a'lamu bima fi qulubihim. An ta musayar yawu game da wannan batu inda daukacin al'ummar musulmai suke goyon bayan wannan hukunci suna murna da shi. Sai dai daga gefe ɗaya, ɗaya daga cikin malaman ƙasar nan, Profesa Ibrahim Makari, ya yi wata magana wacce gaba ɗaya duk da bai fito a fili ba aka hukunta cewa yana magana ne akan batun Abdul Jabbar, cewa mafi yawan waɗanda aka kashe da bisa zindiƙanci an kashe su ne saboda wata manufa ta siyasa. Wannan magana ta ji hankali sosai, inda ake ganin bai wannan magana ba sai bayan an yanke wa Abdul Jabbar hukunci, kamar yana so ya alakanta hukuncin da aka yanke wa Abdul Jabbar da cewa batu ne na siyasa. Daga cikin maganganun da Malam Abubakar Maɗatai ya tattauna a cikin wannan bidiyo da zan sanya muku, ya kalubalanci Profesa Makari kan waɗancan kalaman, duk da ya ce bai fito fili ba, to amma kuma yaron sa ya fashin baki ya alakanta abin da aka Abdul Jabbar din da cewa wata manufa ce ta siyasa ko wasu abubuwa makamantan haka. Malam ya yi martani, ya fa'idantar, ya shiga gaɓuɓuwa da dama da suka shafi wannan batu, ya yi maganganu waɗanda suke nuni da zarfansa a ilimi, kishinsa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da ke magana akan batun 'yan Shi'a, wasu suna iya jin ƙaiƙayi a ransu cewa kwabar da Abdul Jabbar ko 'yan Shi'a baya za a jingina musu ba, kuma ba ainihin wato ba za a yi musu adalci ba a ce suna goyon bayan irin waɗannan miyagun kalaman, domin a cewarsa in dai Shi'a ta gaske ce a Shi'anci din, irin kalaman da Abdul Jabbar yayi idan ka sake ka yi su a cikin 'yan Shi'a to fa za su yi kace-kace da kai, matuƙar ka yi su ne akan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malam yana mai tabbatar da cewa matsalar 'yan Shi'a akan sahabbai ne ba akan Annabi Muhammad ba. Wannan magana ce ta adalci, kuma Allah na cewa wa idza qultum fa'dilu walau kana za qurba. Duka dai bari haɗa ku da Sheikh Abubakar Maɗatai inda ya maganganu filla filla, daga ciki yana mai yi yana haɗawa da tabbatar da darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cewa ko maballinsa ka aibanta ka ce yayi datti to hukuncin ka kisa ne. Ba a taɓa jero hukuncin kisa akan wani laifi irin yadda aka jero akan batanci ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sahbihi wa sallama ba. Ba ta ɓata lokaci ba, bari haɗa ku da malam domin ku ji waɗannan kalamai da aka rubuta su da tawadar zinare, waɗannan kalmomi da suka fito daga al'atifatu sadiqa daga bakin Malam Abubakar Maɗatai. Allah ya saka masa da alkhairi.
Abu da yake faruwa ba shakka, da farko dai mune Allah godiya. A rana ita ranar 15 ga wata Allah ya sa aka sami a wato an zartar da hukunci ga ɗan tamori. A ina ganin tafin man amfani da shi. An zartar da hukunci ga ɗan tamori, kuma hukuncin nan na cewa hukuncin kisa, dama wannan mu tuntuni mun faɗe shi. Kada mu manta ran da muka yi a ɗan tamori musulmi ne ko zindiki, na faɗa a nan na ce wallahi azim da hukunci a nuna ke ɗan tamori ba zai kwan ba. Kuma wannan shine aqidata allazi adinullahi bihi ta'ala. Saboda wallahi da a muku hukunci a hannuna yake, ɗan tamori ba zai kwan ba. Saboda me? Tun da kake jin tarihin musulunci an yi su Abu Lahab da Abu Jahil, an gane ko, da makiya manzan Allah irin su manya-manyan arnan nan, irin su wato Asi dan Wa'il, an fahimta ko, irin su wato Mugira din, an fahimta. Amma baka taba ji an rawaito abin da aka gaya wa Annabi Muhammad me makaki irin abin da dan tamori ya gaya Annabi Muhammad ba. Shi sa duk mutumin da a yau wai zai ce wai yana bakin ɗan tamori, yana goyon bayansa, ko an zalunce shi ko an masa waye, babu shakka ya tumi imaninsa, ya tumi imaninsa. Wannan lafazi a ce Annabi Muhammad aka gaya wa, kai kuma kana ganin a ba komai, wannan abin da aka yi ba wani abu. Jama'a kan mu manta, nan mun sha karatu, mun ɗauko maganar Khalid dan Walid, lokacin da ya zo aka tura shi je karɓo zakka wajen wani Maliku dan Nuwaira, me ya faru da shi? Ta ce ka zakka, ya ce a haka za amarkum sahibukum. Wannan fa shine abin da za ka kashe shi. Haka haka abokin naku ya umarce ku. Yana nufin abokin naku Annabi Muhammadu. Khalid dan Walid ce annabin kake ga wannan magana? Yace in ka ƙara yi wallahi sai na cire maka. Ya ku ƙara yi, a take Khalid ya cika aikinsa. Jama'a, me ya zaton mu yau da ɗan Tamore zai zo garin Kano iji ana maimaita irin wannan maganar? Me yasa hankali da imani da tunanin mu yake tafiya wani guri ne? Sai ka ji wasu mutane kawai sun fito da shirman su. Yau idan misali in yaransa sun yi wannan abun, ba za ka yi mamaki ba, domin dama Allah ya zare imanin su har ake gaya musu wannan magana annabi suna ji a wajen, ba su tada hankali ba su yi komai ba. Ana iya gaya musu a faɗin magana mummuna kan manzon Allah su ji ba komai. To saboda idan sun faɗi wata magana makamancin irin wannan, ba za ka yi mamaki ba. Idan an ce yau 'yan Shi'a sun, duk da cewa na sha maimaita mana, in ka ce ɗan Tamure ɗan Shi'a ne, ka zalunci Shi'a, domin Shi'a musulmai ne. Shi'a duk zagin da suke sahabbai suke zagi, kuma mu nan mun sha faɗa, zagin sahabi ba kafirci ba ne ba. Ɗan Shi'a zagin sahabbai shine babban aikin su. Saboda idan ka ce ɗan Tamore ɗan Shi'a ne, ka zalunci Shi'a, babu shakka. To amma zai musu daɗi saboda me? Suna yanda yake condemning ɗin misali littafan sunna, har ma yake kore kansa bai da alaka da sunna, to su ma za su ji daɗi kan wannan al'amarin. Saboda kan sun taya shi, to ta wannan ɓangaren ne. Amma duk ɗan Shi'ar gaske yana jin zafin abin da za a gaya Annabi Muhammadu, duk ɗan Shi'ar gaske. Har ila yau akwai 'yan Qur'aniyun wanda su aikin su dama zancen Sahih Buhari da Muslim duk wannan tarkace ne a gurin su. To suka ce yau sun samu wanda zai ce ai Buhari ƙarya ne, Muslim ƙarya ne, za su ji daɗi a cikin ransu. Amma su ma idan musulman ƙwarai ne aka gaya Annabi Muhammadu magana, za su zafi a cikin ransu. Ta ma wai abin mamaki sai ka ji mutum yana cewa wai ai an yi kaza, ai ba a daidai ba, ai ba haka ake ba, ai waye waye da sauransu. Ba shakka imanin mutane a bincika, mutum ya binciki tunaninsa da hankalinsa, kuma ya iya auna irin wayannan lafuzan da ɗan Tamore ya faɗa wanda ba za mu iya maimaita su ba. Ga su nan a cikin social media yana jin su, ka ɗauko su ka kunna su, ka auna suka ce to yanzu wannan manganu da ya faɗa manzon Allah, kai a lalacewa ka gaya mahaifinka da mahaifiyarka, a ce abin da ya faru kenan da kai da mahaifinka da mahaifiyarka misali, za ka ji babu daɗi in dai ɗan gaske ne kai. To aka ce a yau ba wannan ba, sayyidul kullu ake faɗa ake gaya wa, shi ne Annabi Muhammadu. Sannan ka ji ba komai cikin ranka. Haba malam, wallahi da magana, wallahi da magana, a binciki rai, a binciki tunani da lissafi. Kuma ina son sake tana mutane, wai lokacin da aka yi Abdul Inyas, dan Tamore bai taro yayi magana akan wanda ya wannan abin ba, bai faɗi cewa hukuncin wanda ya wannan abin kisa ba ne ba. Abin da dan Tamore ya gaya wa Annabi Muhammad, Abdul Inyas ya gaya Annabi. Shi ba Abdul Inyas ba ya da wanda yake koya fa kowa. Na sha maimaita mana a inda i wannan magana yan hakika ne a gurin, amma su da kan sun ga an yi abin da ba a kyauta ba, suka tashi suka bincike abin da ke hannunsa. Amma shi wannan fa karanta wa yara fa yake yi ba, ta yake cewa fa gashi wannan sarke shi addini ne, yana kuma gaya wa Annabi Muhammadu irin wannan manganin, ba abin da ya dame shi ba abin da ya dame su. In ba wanda aka sun cewa imani ba, wa za su iya wannan aikin? To abin lalacewa da takaici da idan jahili ya wannan maganar, wannan ba abin mamaki ba ne ba, bai san me yake yi ba, bai san ma a ina ake ba. Shi yasa kullum na maimaita a makaranta, duk wanda zai tambaye ka kan irin wannan al'amarin, fara tambayar sa wa'annan qawaidul Islam din, tambaye shi tukunna ka fara jin ilmamin sa da su. Shin ya san su? Ya iya alwala tsakaninsa da Allah yadda ake yi? Ya iya sallah? Tambaye shi tukunna. Duk mafiya irin wayannan mutanen jahilai ne fitik, ba a magana su a cikin addini kwata-kwata. To abin takaicin da lalacewar, sai ka ji kuma wani wanda ake ganin babba ne, wanda ake ganin yana da alaƙa ma da sufanci, shan mara'i hata tasawuf, amma wai irinsa zai fito yana magana cewa ai wannan abin siyasa ake. Duk da cewa shi bai fito ba ƙarara yayi wannan magana cewar mafi yawan zindiƙai da aka kashe a cikin tarihi ya nuna cewa siyasa ce. To amma yaronsa ya fito ya yi fashin baki cewa hatta shi ɗan Tamore da aka yi masa wannan abin, wai ai abin mamaki, wai ai ya saba da yan Izala, ya saba da yan Dariƙa, ya saba da yan Faira, ya saba da yan Kadirawa, ya saba da wane ne, wai duk ba a yi maka sai da ya saba da gwamnati. Wanda duk ya faɗi wannan magana suka ce masa qutilal kharrasu na ƙarya yake. Ai abin da yawa gwamnati ba komai ba ne. Maganar jiniya kaɗin banza da maganar Idan mutum ya kashe ni yayi min kaza, ko ba haka ba? Duna fila ne in ka ajiye harkar gwamnati. Yanzu ta nake duk kafin a zo harkar mukabala, kafin ma malamai su je gurin wani gwamna ko a fara maganar harkar ita gwamnati a cikin wannan harkar, duk wayannan fariƙan sai da fa kowa ya nemi ɗan tamori a zo a zo na yi mukabala. Kuma kowa ya san ƙarya yake, ba zai iya ba. Da yaransa da waɗanda ba yaransa, kowa ya san ƙarya yake, ba zai iya ba kwata-kwata. Kana neman mugun matsoraci ka samu ɗan tamori, wallahi ka ƙara magana. In ka ga yana ihu to cikin yaransa yake, amma da ya fita magana ta wuce. Ai in dai mutum ba wato toshe ma basira ake ba, zaman muƙabalan nan da aka yi ai ya wadatar. Kuma alhamdulillah ya yi tasiri, domin ga yaransa nan manya wanda shi ya rene su cikin wannan al'amar suka ce wallahi daga ranar sun sallama da shi baki ɗaya, sun yi sallama da shi, domin ashe ba gaskiya yake faɗa ba. Da suka kasa, me suka zo suna faɗa? Ca suke cewa a'a, ai binne aka yi masa. Binne din shi da kake cewa ba a isa a masa wani abu ba, shi za a yi binne binne. To ma'ana, to jama'a mu kallo wannan abin, mun yadda binne aka yi masa, ma'ana sun yadda ya kasa amsa, sun yadda ya kasa amsawa, shi za ka dinga aka fake da cewa binne aka yi masa. Sun yadda kenan a wannan lokacin an yadda. Yanzu mutumin da ya tabbatar da cewa ya yadda, kuma jama'a mu kallo wannan abu, wallahi za mu je kiyama sai fa Allah duk ya bincike mu, wallahi sai Allah ya bincike mu. Jama'a mu kallo wannan abin da kyau. Ka ce a muƙabalan nan minti 10 ya maka kaɗan, ko ka dawo gida ka zo ka ce muƙabalar wasan kwaikwayo bari ka ba da amsar ta, ka zauna kai mintunan ka wanda sun wuce lissafi, wataƙila har yaransa ba su gamsu ba, domin da sun gamsu da shi kenan su da kan za su fito suna yaɗawa. Su yaransa ma ba su gamsu. Mu ko mun san ƙarya ce baki ɗaya, ƙarya ce tuntuni. Sana ai billahi allazi la ilaha illa huwa, hatta wannan cincirin nan da aka yi masa na jama'a, ni da sun ƙyale ni da shi kadai wallahi ya isa. Ai na gaya mana, na faɗa ba tun yau ba, nace na yadda mu yi muƙabala da shi, amma a ina? Nace mu tafi labararansa, saboda duk littafin ciki kafarta shi suke yi, duk littafin ciki la kafarta shi ke yi. Kuma ban ɗauke muku littafin iya sunna kadai ba, har na shi'ar da yake yawa da shi, har na shi'ar. Na gaya mana shi'ar gaske ba za ka taɓa annabi Muhammad ka zama lafiya ba. Shi'ar gaske dama illa su cikin sahabbai ne, amma annabi Muhammadu wannan ba dama ka zo wajensa kai wani abu na rashin mutunci a wajen manzon Allah. To amma lalacewa wai bayan an zo an gama, kaga minti 10 tai kaɗan, awoyin da yi yana ba da amsar muƙabalar wasan kwaikwayo tai kaɗan, aka zo aka zauna a kotu shekara 1 da wajen wata 6, duk ba iya ba da amsa ba. Idan misali mu nan a harkar ɓangaren karatu, ɓangaren ilimi mun faɗa, wani mai hankalin da shi hankali ne da shi ba ya da karatu, an gane, ya je ya auna yana ganin ba wani abu ba ne. To ai gashi an bi wajen hukuma ko an bi wajen alkali wanda shi ba zancen ƙara magana ne, an kuma zauna ga lauyoyi ga lauyoyi, ya isa ma lauyoyi ma ba sun isa ba. Wannan lauyan ya zo ya gudu, wannan ma ya zo ya gudu, wannan ma ya zo ya gudu, kowanne fa sai ya duba ƙarshen abin sai kai, kun san kan wanta akwai lauyan da ya ce kar a yadda a zo da littafi gurin nan, in aka zo da littafi wallahi ka kama, sai an kama ka, sai an kashe ka. Lauya ne na saki faɗa wannan magana, ya ce kuma ba fa na ƙarshen nan ba, a cikin lauyan da suka gudu. Kuma ina gaya mana ina lauyan da aka ɗauko shi ɗan wannan Abdul Inyas ɗin, arne ne fa, sai fa da arne izo cikin wannan hukum, wannan alƙalancin nasa, arne sai da izo, kuma da izo ɗin shi ma igudu. Shi sa a yau da kan na manta jama'a na tuna ba kwanakin baya da aka ce an ɗaga ƙara an tafi da ita Abuja wajen Emeka ba, ba nan muka yi karatu muka za mu la'ance Emeka, Allah ya sa dama ba mu la'ance shi ba. To Emeka Allah ya saka maka da alheri, Allah ya biya bukatun Emeka, domin Emeka ya faranta wa musulmai rai, sai dan ba gane ba. Emeka mune maka addu'a Allah ya shirye ka ya saka musulunta ka mutu cikin imani, domin Emeka ya faranta. Domin me da aka je aka ce an kai ƙara, an je an tashi daga nan an tafi wajen Emeka, Emeka ce to ya za a yi ba a gama ƙara ba a ce za a zo a daga ƙara. Saboda haka na ci tare ka kai lauya naira 100,000, shi kuma kartagin na ci tare sa naira miliyan 10 sai da aka bani ta. Saboda haka Allah ya saka wa Emeka, eh Allah ya saka mata alheri. To jama'a mu kalli wannan al'amarin. Bayan an zo an gama wannan, an zo an yi wannan, aka zo aka kare wannan lamari, aka yi tabbatar, alkali ya zo ya karanto abubuwan da ya faru tun daga ranar. Ni ya tausa mana to wai an kama dan shayi kusa shi ne na sha.
Ya dinga jerowa, a rana ta kaza an yi kaza, rana ta kaza an yi kaza, rana na je ya kawo kaza ya gagara, an ce a kawo rana ta kaza an yi kaza. Saboda haka daga yau an yanke maka hukunci, an yanke maka hukunci. Hukuncin nan shine hukuncin kisa ta hanyar rataya. Ya ce shi bai neman taimakon kowa, kuma ya ci gaba da rashin kunyarsa, ba na neman taimako naka kai Ibrahim Sarki Yola, saboda bai da mutunci a gaban al'umma yake gaya wa alƙalin da yake masa hukunci. Kuma ina gaya mana, ana ji ko? Wannan magana da ya faɗa, wallahi ƙarya yake, wallahi ƙarya yake. Ai wayanda ba san terminology ɗinsa ba, mu da muka san shi tuntuni, wayanda ba san shi ba, ba san ya ike maganganu ba, za su ɗauka gaske ne. Ai ya san Najeriya, ya san ƙasa ce da yadda ake al'amura a cikinta. Ina ma da a Saudiya yi wannan abu. A Saudiya a kama ka a ce ana maka hukunci za a yi kaza, ya ce a yi gaggawa, ai ha ba ko minti 5 a yi, billahi la ilaha illa huwa. Amma dai sai ƙasar Najeriya ce, kuma yana za ku gane ƙarya ce kafin ma a je ko ina. Ba ga ƴan Umar sun shiga ba, dan Umar zai zo ya fara aiki ne ba tare da ka sani ba, dole sai ya zo zauna da kai, sai kuma ka yadda. Saboda ka cikar ka haifu ka ɗauke wannan magana da kai ta cewar magana human rights, a bata kawai kwana 30 ta cika a zata da hukunci. Duk da cewa ana ji ko? A idan misali aka yanke masa hukunci, mun san duk wanda ke bibiyar law na ƙasa zai san wannan hukunci. Yanzu shi dole sai ya an, in ma shi bai daga ƙara ba, ana ji ko? To sai an daga masa, dole ne. Saboda ita Supreme Court ita ce mai ba da hukunci gidigat. Kuma duk alhamdulillah duk hukuncin da aka yi an bi ƙa'idoji, an bi dokoki na ƙasa da sauransu, kuma an zarta, za kuma a zantar da izinin Allah. Shi sa wasu ai wani ma faɗi yake yi, ai mun ji an ce dokar shari'a Allah za yi, to amma ya aka muka zana cewa sakin layi da lamba ta 300 da wane ne da wane ne, to ganewa ne ba su yi ba. Yalla bai da su kuma musu bayani yadda ya kamata. Abin da ba su gane ba shine shari'ar musulunci ba an ba da dama ba tun zamanin Obasanjo cewa ko ina su shari'ar musulunci. To shari'ar musulunci ai dole tunda an ba da dama, constitution shi ba da dama, to ai ta ƙarƙashin constitution din ne za a yi wannan dokokin. Saboda haka dole a ɗauko ahkam, musamman ayatul ahkam shine abin da manyan malaman namu su Halifa Malam Ismail da aka haɗu da malamai aka tattauna aka faɗi yadda za a tsara. Sai to a kawo hukunci, aka zo aka yi amfani da su Tuhufa, su Askari, zuwa duk littafin na hukunci, ayatul ahkam aka fito da su. Ya in mutum ya sata ga yadda za a yi masa, in mutum ya kaza ga yadda za a yi masa, in mutum ya zina ga bulala da za a yi masa, in mutum ya shaye ga bulala da za a yi masa, duk sai da aka kawo su. To sai aka ce to in an ce qala Allah ta'ala, constitution ba zai da wannan ba. An gane? To tunda haka ne an ba da kuma dama, to bari a ɗauko wancan a markaɗe su sai a sa shi wannan section section ɗin. Ina fatan gane. Duk wannan section da aka faɗa su ai daga littafin Allah, daga littafin manzon Allah aka yi amfani da su. To wanda bai gane haka ba ne ba, zai zauna yana tashar mansa cewa an yi ba. Kuma ma ni misali, jama'a mu kallo na abu, ba kwanan da bora ta yi rashin mutunci ba a kashe ta. Ashe wannan sanannen hukunci ne a wajen duk musulmi. Kana gaya annabi magana, hukuncin ka mutuwa. Ina fatan gani, hukuncin ka mutuwa ne, ba wata magana. Kuma ni abin da ke daure mun kai, idan mutum ya karanta littafin Ashfa ko littafin duk wanda ya littafi akan haƙoƙin manzo Allah, in ka karanta za ka ga irin wayannan abubuwan tili. Daga mutum yayi wani abu na sha'anin manzon Allah, to kisa ne, ba wata magana. Alƙali ya gama magana. Dan maballi in kace ya datti, kisa. Riga mayafi in kace ya datti, kisa. In dai ka nufi aibata manzon Allah, to kisa ne, ba wata magana, ba jira. Tunda yanzu ba ga Malik ɗan Nuwaira ba, ta ya ce sahibukum, ba bashi ba. Lokacin da manzon Allah ya shiga Makka ba ya faɗa ba, ya ce afuwa ga kowa, ya ce amma banda wane da wane da wane da wane. Yace uqtuluhum walau ta'allaqu bi astar al-Ka'ba, ku karkashe su ko sun sami yankin Ka'aba sun lulluɓa da shi. Ba Allah ya ce wa man dakhalau kana aminan ba? To ko sun sami yankin Ka'aba sun lulluɓa, a kama su a kashe. Saboda me? Saboda sun cutar da manzon Allah, sun ga annabi magana. Dama kuma wannan shine hukuncin. La illam yantahi munafiquna wallazina fi qulubihim marad wal murjifuna fil madinati lanughriyannaka bihim summa la yujawirunaka fiha illa qalila. Allah ya ce mal'unina aina ma suqifu ukhizu wa qutilu taqtila. Duk inda aka same su a kama su a karkashe su kashewa. Wanda duk kaji ya gaya annabi Muhammadu magana, dama fi qalbihi maradun tijah Rasulullahi. Wallahi dama yana da wani makaki a zuciyarsa tsakaninsa da manzon Allah. Wannan shine jawabin alƙali Iyad. Duk malaman musulunci sun yi magana kan wannan aya, har da aka zo su banzaye ba gida da gida da ba san ma inda karatu yake ba. A wani hadisi ne, a wace aya ce tace a kashe wanda ya zage annabi ko ya ga annabi magana?
Daƙiƙai jahilai, ga ayoyi fulla fulla ga suna cikin Alƙur'ani da yawa. Aina ma suqifu ukhizu wa qutilu taqtila. A karkashe su kashewa, ba Allah ta ba ta a kashe su ba, a karkashe su, qutilu taqtila. Saboda wannan shine kisa. Babu dalilin da mutum zai ga Annabi Muhammadu magana a yi masa a ƙyale shi. Ba inda addinin Allah ya yarda haka. Saboda haka zama mu kiyaye kanmu, mu kiyaye kanmu. Matsala ce babba. Wani mutum komai girmansa, komai matsayinsa, na farko dai mu sani dan tamori, ai mu abokinmu ne da haka ne. To amma muka ga mu riƙe abota ko mu riƙe Annabi Muhammadu. Kowa ya sani farko da girman da shi ai ta sahabbai ce ko ya zagi Shehu Tijjani neman nasiha, ya zagi Shehu Ibrahim neman nasiha. Da ya zago sahabban manzon Allah sai na ga ya fi ƙarfin nasiha, sai na zo ne masa jawabi na yin raddi, raddi wanda yake alan. An gane? Na shiga rediyo na ce to Musa mu sufaye ne. Na kawo bayanin Shehu Tijjani game da sahabbai, na kawo jawabin halifan Shehu Ibrahim game da sahabbai, na kawo jawabin Sidi Abdulkadir Jilani game da sahabbai, na kawo jawabin wato halifan Sidi Abdulkadir a wannan zamanin a Afirka Shehu Muhammad Nasir Kabara game da sahabbai. Na ce wanda ka zagi sahabbai bai da alaka da sufanci, shi aikinsa ne daban ke. Tun daga nan fa muka fara tashin hankali. Dan a gane idan da ta asubanci ne, da ya zagi Shehu Ibrahim sai in fara, da ya zagi Shehu Tijjani sai in fara, ai sunan Shehu ne na ko. Amma daga baya da ya taɓa sahabbai sai daga wannan ya taɓa musulunci, ya taɓa baki ɗansa. Wannan shine fa dalilin rubuta Raqaul Aswaf. Kuma da ya zagi sahabban manzon Allah, me ya faru? Bayan mun yi raddi muka zo muka yi inda ba ƙasa ko? Da aka yi inda ba ƙasa, ai kaga sai zo yayi raddodi cewar a bashi amsa a yi kaza. To abubuwan suka zama sun gagara. Tun daga nan da ya kwambala wani magana kan manzon Allah, ai kun ga ba mu sake magana da shi ba. Don to maimakon ai wannan magana ta zamanto a sa da mu a ciki, war mu zo mu rubutu na musamman. Da aka ce na sa sunan littafi Raqaul Aswaf, shi kuma ya ce to ya shi ma ya sa sunan littafi Tamziqul Aswaf. To wannan ne sai a kabari kuma ko in zai yi. A to dama na gaya masa ƙarya yake, dama da tun a wancan lokacin na ce in kaga wannan littafin ya raddantu, to da za a tara kafawan duniya da mutanensu da aljanunsu ba su iya wannan aikin ba, wallahi ba su iya ba. To ai baka taɓa rubuta gaskiya an maka raddin gaskiya ba. Yanzu misali sai ka ce duk abin da ka rubuta min a dare zan ma raddi, sai na rubuta bismillah, sai na rubuta fatiha, sai na tura ma ita, ga yamma raddin za ka yi min ita a ciki. Ita abin da yake gaskiya yana nan gaskiya, ina fatan gane. Yawwa, ƙarya ake raddi, kuma ita muka yi a nan, mun yi raddin ƙarya ta fi guda mai tan a nan wajen. To saboda haka ya zama ba gashi ko a karatun mana ba mun karanta ba ƙaryar da yi. To irin wayannan abubuwan su ne kuma a nan nake son mu gane jama'a. An tamoran nan ga abin da nake faɗa ƙarshen littafin shi Raƙau, an gane? Nake cewa a shafi na 766, a 716, an gane? Nake cewa wa uqaddimu nasihati awwalan, ina gabatar da nasihata da farko. Saboda me? Dan mu gane jama'a, duk lokacin da mutum ya shiga wani bala'i, ba wai fata kake masa ya shiga bala'in ba, amma in ya shiga ba da zaka yi shi, amma zaka iya bakin ƙoƙarin ka, in ma addu'a ce kai kan kai ya fada. Ga abin da nake cewa wa uqaddimu nasihati awwalan ilayhi, cewa ina masa nasiha, ina gabatar nasiha ta farko zuwa gare shi, an yanzu fil basi bi ainil lihtidai, yayi duba a cikin wannan basi da idan shari'a, hatta la ya'ti yawmal qiyamati wa yakunu min allazina yuqalu lahum iqra kitabaka. Nace ka ji tsoron Allah, kar ka zo ran alkiyama ka zama daga cikin wayanda za a ce ma iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba, karanta littafin ka. Ka faɗi cin mutunci ga sahabi wani, ka faɗi cin mutunci wannan fa muna magana ba haƙƙin sahabbai ne ba jama'a, kafin mu zo haƙƙin manzon Allah. An gane ko? Nace to ka duba wannan, wa uzakiru, ina tunasantar da shi bi anna Allah yaqbalu tawbatal abdi ma lam yugargir, cewa fa ya tuba domin Allah ya karɓa tuban bawa mutukar bai je gargara ba, kamar yadda ya inganta a cikin Musnadin Ahmad dan Hanbali da Tirmidhi da Ibn Majah da Ibn Hibban da sauransu. Sanan na tunasantar da shi da faɗin Allah da ya ce qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Kaga dai duk wannan ana jan hankalin sai tuba gaban wannan aiki.
Wa bi qawlihi ta'ala, da faɗin Allah da yake cewa wallazina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum zakarullaha fastaghfiru li dhunubihim wa man yaghfiru dhunuba illa Allah wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum. Kaga duk wannan ina jan hankalinsa akan ituba ibar saban da yake na gaya wa sabon manzon Allah magana, domin wannan abu ne wanda zai bayu ya zuwa ga Annabi Muhammad. Sai na ce faqabal minni nasihatal akhi li akhihi, ka karɓi nasihar dan uwa zuwa ga dan uwansa, wal qarin li qarinihi, da sa'a ga sa'ansa. Wa uzakkiruka bi yawmi qudumika ala rabbika, ina tunasantar da kai da ran da zaka gabatu zuwa ga Ubangijinka. Wa awwalu lailatin, ina tunasantar da kai farkon dare tarqudu fi ramsika, wanda za ka kwanta a cikin kabarinka. Wa huwa yawmun la yanfa'uka hashiduka, shine ranar da jama'ar kowaye ɗin nan ba za su maka amfani ba. Wala yurafi'uka hibbika, masoyanka na gaske ba mai iya zuwa ikwana tare da kai. Bal yakunu ma'aka amaluka, aikinka ne zai kasance tare da kai, khairan kana aw sharra, alheri ne aikin ko sharri ne. Wa uzakkiruka qabla zalika yawm, sannan ina tunasantar da kai kafin wannan rana ta yi, da abin da Ibn Hibban ya rawaito daga Anas dan Malik cewa manzo sallama, wato daga Anas dan cewa mata rajulun, ya ce wani mutum ya rasu, faman rubi janazati ala nabi sallallahu alaihi wasallam, suka shuɗe gaban manzon Allah da janazarsa. Fa asnau alaiha sharran, sai suka ce kai wannan mummunan mutum yayi kaza yayi kaza, ana faɗan munanan aikinsa. Fa qala annabi sallallahu alaihi wasallam wajabat, annabi ta tabbata. Wa man rubi ukhra, suka bauta wata gawar, fa asnu alaiha khairan, suka yaban alheri gare ta. Fa qala annabi sallallahu alaihi wasallam cewa wajabat, ta tabbata. Fasalahu Umar an zalika, sai na Umar tambaye shi kan wannan, fa qala, sai antum shuhudullahi bil ardi, ku ne shaidan Allah a ban kasa. To jama'a, idan mun kalli irin wayannan al'amura, ana jigo shi sa dama muka faɗa a wannan karatun da muka yi asalan, mun faɗa cewar a zagin sahabbai ba kafirci ba ne ba, amma babban zunubi ne wanda zai iya kai ka zuwa halaka. Ina fatan gani. Kuma a nan wajen sai da na faɗi wata magana cewa har yanzu muna nan kan maganar Abul Hasan al-Ash'ari. Ko Ash'ari me yake cewa? Yana cewa ilamu anni la ukafiru ahadan min ahli qiblati, ku sani cewa bana kafirta ɗaya daga cikin wanda ya kalla alƙibla ya sallah. Ma'ana me? Dan tamore a guri na musulmi ne. Amma wannan magana da nake faɗa ko abin da na rubuta nan kafa amanta 2018 mun gama rubutun nan baki ɗaya. Yau da 2022 ko? To 2018 mun gama rubutun nan baki ɗaya. Shi a wannan lokacin sahabbai ke zagi, amma yanzu ba ya da kan manzon Allah. Kuma Allah ya ce wala in sa'altahum la yaquluna inna ma kunna nakhudu wa nal'ab. In ka tambaye su su ce ai ku za muke muna wargi. Allah ya ce qul abillahi wa ayati wa rasulihi kuntum tastahzi'una, da Allah da manzansa da ayoyin Allah za ku dinga yin izgili. Sai ce la ta'taziru, ba hanzari kwata kwata, kar kafartum ba da imanikum, kun kafirce bayan imaninku. Kuma na sai mai mana duk inda kaji Allah ya ce walahum azabun muhin ko walahum azabun muhina, an gane ko? Misali kamar innal ladzina yuzuna Allah wa rasulahu la'anahum Allah fid dunya wal akhirah wa a'adda lahum azaban muhina. Duk inda kaji azaban muhina to ta kafirai ne wanda in sun shiga wuta ba fitowa. Billahi allazi la ilaha illa huwa, in sun shiga wuta ba fitowa, saboda wanda ka taba annabi Muhammadu Allah baya bari. Ko da an nemi gafara duk duniya sai suna neman gafara, wallahi a banza. Domin neman gafara duk duniya ai bai kai gafara ɗaya ta manzon Allah ba. Amma me Allah ya ce? Istaghfarta lahum aw la in tastaghfir lahum 70 marratan falan yaghfir Allahu lahum. Saboda me? Saboda adawar su ga annabi Muhammadu. To abin takeici daban mamaki shine da Allah wanda ba a garin nan namu yake ba, bai san irin cibaɗin da muka yi da ɗan tamore ba, da Allah ya daina sa baki a cikin maganar nan. Yawwa, ya tsaya ya duba garin su, ya ga me ake yi, ya ga abin da yake na daidai ya gyara akai, na barna ya gyara akai. In kuma ba haka ba, to duk wanda yake ganin zai iya koma bayan ɗan tamore, to da Allah ya zo mu zauna da shi. Ya zo mu zauna da shi, ce irin waɗannan lafuza da ɗan tamore ya ga annabi Muhammadu, shi ma yana goyon bayan haka. Jama'a mu sani, alƙaliyar ya faɗa a cikin Ashfa, ya ce man shakka fi kufrihi faqad kafara. Duk mutumin da ya ga annabi Muhammadu magana ya kafarta, wanda ya kokonta haka shi ma ya kafarta. Dan mu san wannan maganar. Sadaka idan kana ganin wannan abu ne mai sauƙi, to wannan fa ya rage naka. Amma matsala ce ta tsakanin imani da kafirci. Me yasa ka ji malaman mu ko yaya ba a yadda wani abu a yi magana a jingina shi mummuna zuwa ga annabi Muhammadu ba? Ko me sai an ɗauko ladabi mai kyau.
Kakka yadda ka faɗe shi. Allah ba yanzu misali da Allah ya ce la taqulu ra'ina. Me ma'anar ra'ina? Ra'inan nan ma'ana biyu ce fa da ita. Akwai mai kyau, akwai mara kyau. To saboda Allah yana kishin annabi, sai to ko da mai kyan kake nufi kaka faɗe ta a haƙƙin manzon Allah. To amma samu wani fasiki zindiki izo yana gaya annabi Muhammadu magana dan an yanke hukuncin da shi ya kamata gare shi tuntuntuni. Kuma shi kenan sai wani wasu gidadawa su tashi suna magana, a'a ai wannan siyasa aka yi. To siyasa an yi siyasa sai me? Duk siyasa da aka yi wadda za ta taimaki addinin Allah ai abu ne wanda ake buƙata. Annabi yana faɗa cewa inna Allah la yubayyi hadha ad-dina bir rajul al-fajir. Allah yana taimakon wannan addini da mutum wanda yake fajiri, ko mutum fajiri ne. Yanzu misali tsayawar da wannan gwamna namu yayi, Gwamna Abdullahi Umar Ganduje, babu shakka ya cancanci musulmai su yi masa addu'a, kuma ya sha addu'a, kuma mu ma mune masa Allah ya saka masa da alkhairi, biya bukatunsa. Babu shakka Ganduje ya ɓata wa mutane da yawa rai a cikin garin Kano, amma ya wanke zukatan al'umma da wannan hukunci da ya wa ɗan tamori, ko in ce da wannan hukunci da ya tsaya har aka yi wa ɗan tamori, don ba shi hukunci ba, alƙali ne ya hukunci. Allah ya saka masa da alkhairi, ya biya bukatunsa. Wato Ganduje na sha maimaita mana, yanzu cire sarkin Kano da yi Malam Muhammadu Sanusi, ai ya taɓa dirran mumini batijjani, duk batijjana mun ji zafi, kuma duk zafin bai mu kai shi ba. Shi sarki Sanusi tun da ya sauka daga wannan lokacin bai sake magana akan gwamnatin Ganduje ba. Amma ran da aka ce an yi an rufe makarantar Aljabar, an hana shi magana, sai da ya magana ya ce Allah ya saka wa Ganduje da alheri, abin da ya kyauta. Saboda me? Saboda Annabi Muhammadu ne a cikin zuciyar kowa. Amma a samu wasu gidadawa ba san ma me suke yi ba, suna wani guri can kuma suna magana cewa ai an ba a daidai ba, ba ai kaza ba, ba ai kaza ba. To ya kake so a yi? Ma'ana yanzu kun halatta a dinga gaya wa Annabi Muhammad irin wa'annan lafuzza. To muna faɗa duk wanda ya goyi bayansa to shi ma zindiki ne dan uwansa, ko mai matsayinsa, ko wane ne shi. Dan mu ba ma ƙarshen kowa, ba wani mutum da yake zai samu a gaba ya ce ga yadda yake so mu yi, wallahi ba yi shi ba. Kuma Allah ka kiyaye mu, muna ƙarƙashin tutar Allah da manzon Allah. Jama'a mu sani da yawa irin wannan al'amura nakan ba wa mutane uzuri a wasu lokuta. Misali mutum zai iya zama ya zama malami, malami ne shi, ya san Arabiya, ya san hadisi, ya san fiqihu, ya san waye, amma bai san janabin manzon Allah ba. Akwai su da yawa malamai ne sun kai mutuƙa. Yanzu ta nake ba an samu wani ba yana cewa ba za a ce ya zagi annabi ba, sai dai a ce ya ƙirƙiri magana ya ce Buhari ya ce wa annabi. Na ce kaga jahili, duk wanda ya wannan magana jahili ne, komai matsayinsa, komai matsayinsa a cikin karatu jahili ne, domin bai san haƙƙin manzon Allah ba. Ashe bai can, wato duk mutumin da bai, shi sa malamai suke faɗa, kaga littafin Ashfa idan ba karanta shi ba baka san waye annabi Muhammad ba. Mu da yake alhamdulillah masha Allah, wato tun muna ciki ake karatun da mu, ina fatan gani, tun ba san ma da mu ba kwata kwata ake karatun Ashfa da mu. Shi sa dole wannan abin ya dinga tasiri a cikin zukatanmu, dole ita tasiri a cikin zukatanmu. Alƙali ya gama magana wanda malaman musulunci sun ce ba a taɓa littafi bayan alƙur'ani mafi girma irin Ashfa ba, kamar yadda Imam Subki ke faɗa, wato cewar bayan alƙur'ani ba wani littafi mai girma irin littafin Ashfa. To gashi abubuwan da aka faɗa a cikinsa na kare mutuncin manzon Allah. Alƙali iya bayar rasosa, mun sha faɗa wannan kisas. Yayi mafarki, aka yi mafarki cewar ga Alƙali Iyad ya zo, manzala yana zaune, ga sayyidina Abubakar, ga Sayyidina Umar, ana zaune, sai ga Alƙali Iyad ya zo. Annabi ce ku matsa, ga mai karin nan, ku ba shi guri. Aka ba shi guri, zauna a kusa da annabi Muhammadu. To amma shine yau wai saboda kawai manya sun tafi shikenan. Yanzu wayan nan lafazan da mu hakun nan mu yake ji, muna tuba zuwa ga Allah. Allah mun tuba, Allah ka yafe mana wannan sama'in da muka yi da shi, ji ne na larura, amma mun tuba saboda haƙƙin manzon Allah girman ya wuce yadda kake zato wallahi. Amma a ce wai a samu mutum yazo yana magana, wai na ji wani ya fito yana wani bambaɗo yana magana, wai a'a ai abin da yasa mutane suke wane mai faɗa ya ce wai ai siyasa ta sa an kashe zindiƙai kaza kaza kaza, wai a duba littafi na Hassan bin Ali a wato Almaliki. Na ce Allah sarki, shi wannan littafi ko shi wato Hassan ɗin nan bin Farhan Almaliki, ai mun kawo a cikin littafin nan, sai da muka kawo wasu littattafai muka ce a guji masu littattafan nan, muka ce a guji littafin su da abin da suka rubuta. Saboda me? Saboda makiya annabi Muhammadu. Duk mutumin da yake makiyin sabon manzo Allah to ba shi dan lokaci shi dan tamoran da ba kin a cikin sahabbai yake ba, yanzu ba gashi da kan annabi ba. To shi wannan Hassan dan Farhan Almaliki, ai anan mun kawo maganarsa da muka ce a guji Littattafai na wasu mutane. Saboda me? Saboda a littattafan nan nasu akwai guba, kuma za a je a fada cikin wannan gubar ba tare da an sani ba. To sai muka cikin shi wannan Raqawal Aswab, muka ce to akwai a wannan mutumin Hassan bin Farhan al-Maliki ko gashi nan a shafi na 715, shine mutum na 19. Na ce wa minhum Hassan Farhan al-Maliki. Ana ji ko? Dan a san wannan mutum mun san shi tuntun, ba yau zaka bo kana ba mu labarinsa ba. Ana ji ko? Kaga dai ga littafin nan shekara 2018 mu gama shi. To amma gashi abin da ke ciki yanzu muna faɗa. Waye shi wannan mutumin? Kana kasirun naqd li Muawiya radiyallahu anhu. Yawan naqadi, yana cin mutuncin sayyidina Muawiya dan Abi Sufyan, khususan fi kitabi alladhi allafa fi dhanbi Muawiya, wato musamman a littafin da ya shi ya zargin sayyidina Muawiya kawai yake a cikin sa, ya ambace shi da suna Mathalibu Muawiya bin Abi Sufyan bil asanid sahiha. Ka duba fa me wannan magana za a ce o littafi wai yayi magana wai yawancin zindikan da ake kashewa wai siyasa ta ake kashe su, ba wai saboda laifin su ba. To ina ruwan shi? A ina zuwa. Gashi yayi littafi sunansa Masalibu Muawiya bin Abi Sufyan bil asanid sahiha. Wa aksar ma fihi, abin da yake cikin littafin nan, qad radadna alaihi fi bahsina haza, mun yi raddi a cikin wannan littafin. Mune wa dan tamore raddi yayin da shi dan tamore ina nuna wani bahasin sa ne sabo yi shi, bai san tuntun mun san a inda ya ɗauko bayanin ba. Mun masa raddi a cikin littafin nan. Wal kitabu, shi wannan littafi, mali'un bil kazib wal iftira'i ala hadha sahabi jalil, ya cika da ƙarya da kirkire kirkire kan wannan sahabi sai na Muawiya dan Abi Sufyan. To bari mu gaya masa. Ibn Arabi al-Maliki yana cewa as-sahabatu kulluhum udul, sai ce la yantaqisu ahadan minhum illa zindiqun. Ba mai in wato jingirta waya ga ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sai wanda yake zindiki ne. Ma'ana Hassan bin Farhan al-Maliki zindiki ne. To yana zindiki, ai ka ji ya yi bakin ɗan zindiƙan baya. Shi za ke cewa da yawa zindiƙan da aka kashe, an kashe su ne ba don wani abu ba saboda siyasa. To zindiki ya yi magana akan yan wasu zindiƙai? To saboda haka jama'a mu dawo ta hayyacin mu, ba ma wato kowa ije abubuwansa. Yanzu misali shi magana ana ji ko idan ta zamanto tsakanin mas'ala ce mai sauƙi, a wannan zai shafa akan safa gashi sanyi ya zo, a ba za mu ba za mu yi ba wayannan wannan shawun hafif ya ne mai sauƙi ne. Amma aka ce annabi Muhammad lamarin fa ya wuce da sashi ba. Shi sa Dr. Sani Rijiyar Lemu, kaga dan izala ne shi, ni kuma dan dariƙa ne, ina fatan gane. Amma jawabin da yi gaskiya ne cewa wato a wannan hukunci wanda duk bai je masa a rai ba to ya tumi imaninsa. Wannan gaskiya ne. Mun yi masa naƙadi bila adadin a wannan gurin. Shi Dr. Sani yanzu da ya magana akan cewa wai Shehu Ibrahim ya ce wannan bar sanin Shehu Ibrahim ya ce duk bid'a bata ce. Ta ai mun masa wani ɗan ƙaramin raddi ladifi, muka ce to ai Shehu Islam guda biyu ne, akwai Shehu Islam Shehu Ibrahim, akwai Shehu Islam Ibn Taymiyyah. Yau ka ce Shehu Islam ya ce Ibn Taymiyyah namu Shehu Ibrahim Inyass ya ce duk bid'a bata ce, sun to ai kuma ya saba da maganar Shehu Islam Ibn Taymiyyah. Shi Ibn Taymiyyah a cikin Dar'u Ta'arudul Aql wan Naqli shi ya ce bid'a guda biyu ce, akwai mahmuda akwai mazmuma. To ba mu sani ba yanzu wanne za mu ɗauka, yan kai ma ka bar goyon bayan wancan ka dawo wajen wannan. Sannan ɗaya Shehul Islam ɗin Muhammad ɗan Abdul Wahab a cikin Ar-Rasail Shakhsiyya shi ma ya faɗa, ya ce na tabarra'u min kulli bid'atin, sai ce illa bid'atin laha asalun fid din. To kaga yanzu a nan wajen yanzu ka bar Shehul Islamu naku guda biyu ga su da ɗan Taymiyya da ɗan Abdul Wahab, ka dawo wajen Shehu Ibrahim Inyass. To wannan duka nafila ne, mu kalli wannan abin da kyau, nafila ne, yan matsala ce basidiya, amma mutuncin Annabi Muhammadu wannan ya haɗa kowa da kowa. Duk musulmin da yake amsa sunansa musulmi ya kamata ya shiga taitayinsa akan Annabi Muhammadu, shi lamarin ya wuce da safi. Saboda haka mu sani mu muna nan kan wannan hukunci, kuma muna nan muna yin addu'a ta musamman Allah ya saka wa gwamna da ya tsaya tsayin daka da alkhairi, Allah ya saka wa wato alƙali da ya tsaya tsayin daka.
To ƴan uwa masu kallo, Allah ya muna rahama tare da ku, ya gafarta mana, ya daga darajojinmu a duniya da lahira. Kalaman Malam Abubakar Maɗatai ba sa buƙatar sharhi, kasancewa kalamai ne da suka fito daga bakin malami adibi faqihi, yayi maganganun da ba sa buƙatar a biyi su, Allahumma illa a ce malam ya haska komai, ya fito da komai fili, ya wanke komai. Duk wanda yake da wani guntun kokonto game da hukuncin da aka yanke Abdul Jabbar, idan ya saurari kalaman Sheikh Abubakar Maɗatai, Ana sa ran ya gane gaskiya, shi ma ya fahimci gaskiya. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ƙara mana kishin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da addininsa da sunnarsa. Ya Allah, ka tabbatar da mu akan gaskiya. Ya Allah, ka kare mu daga zamiya a kowane lokaci, ka kuma nuna mana ranar da za a zartar da hukunci akan wanda ya miyagun kalamai ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ka tsarkake society mu daga miyagun mutane waɗanda suke furta irin waɗannan kalamai. Sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.